A wani al'amari da a iya cewar nesa ta zo kusa, kuma babban bankin ƙasa ya ba da kai bori ya hau. Don kuwa a yammacin yau ne babban bankin na ƙasa ke cewar tsofaffin kuɗin nan da suka haɗar da naira 200, naira 500 da kuma naira 1000 har yanzu za a ci gaba da karɓar su zuwa ranar 31 ga watan Disamban wannan shekara. A cewar muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na babban bankin na ƙasa, Dr. Isa Abdulmumin, ya bayyana cewa wannan matsayi na zuwa ne bayan wata tattaunawa da kuma wata yarjejeniya da aka samu tsakanin shugabannin bankunan a faɗin tarayyar ƙasar nan. Kazalika da kuma biyayya da babban bankin na ƙasa ya yi da hukuncin kotun ƙolin tarayyar ƙasar nan na cewa za a ci gaba da amfani da waɗannan kuɗaɗe har zuwa ƙarshen wannan shekara da kotun ta yi ranar 3 ga wannan wata da muke. A cewar babban bankin na ƙasa, za a ci gaba da amfani takardar naira 200, 500 da kuma naira 1000 har zuwa ƙarshen wannan shekara da muke ciki. A ƙarshe, Dr. Isa Abdulmuminu ya kuma bayyana cewa ana tsammani kowane banki a faɗin tarayyar ƙasar nan zai yi biyayya ga wannan umarni. To sai dai wannan na zuwa ne bayan kwanaki da kotun ƙolin tarayyar ƙasar nan ta hukuncin da cewa babu wani dalili da babban bankin na ƙasa zai sanya iyaka ga amfani da kuɗaɗen, sakamakon ƙorafe-ƙorafen da 'yan Najeriya suka yi cewa tun da aka fara wannan al'amari ba a samarwa da 'yan Najeriya kuɗaɗen da za su yi amfani da su ba. To sai dai a yau kwanaki 11 kenan da wannan hukunci, sai gashi a yau babban bankin na ƙasa ya magantu akan wannan al'amari. Yanayin da ko a masana shari'a ke ganin cewa ba ƙaramin raini ba ne babban bankin na ƙasa ke yi, tunda dai koma menene kotun ƙoli idan ta yi hukunci tilas ne a yi biyayya da shi. A hannu guda kuwa 'yan Najeriya na cewar tun bayan wancan hukunci ba za su yi azarɓaɓin ci gaba da amfani da kuɗaɗen ko kuma karɓarsu ba, sai sun ji abin da fadar shugaban ƙasa za ta ce akan wannan al'amari. Duk da yake dai babban bankin ya ɓara, to amma dai har ya zuwa yanzu fadar shugaban ƙasan bata ce komai akan wannan al'amari ba. Sai dai kuma 'yan awanni tsakani wata sabuwa wai in ji 'yan caca fadar shugaban ƙasa ta magantu cewar babban bankin na ƙasa ba shi da wani dalili da zai ƙi yin biyayya da umarnin na kotun ta ƙolin tarayyar ƙasar nan. Sanarwar ta ci gaba da cewa shugaban ƙasa Manjo Janaral Muhammadu Buhari babu wani dalili, bai kuma ce a yi ba, bai kuma umarci gwamnan babban bankin na ƙasa Godwin Emefiele da kuma babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami na cewar su ƙi biyayya da umarnin kotun kolin ba, cewar Malam Garba Shehu, mataimakin shugaban ƙasar akan kafafen yada labarai. To sai dai a cewar sanarwar, wannan martani ne daga zantukan 'yan Najeriya akan hukuncin da kotun koli ta yi tun ranar 3 ga watan Maris ɗin wannan shekara da muke ciki, na cewar takaddun kuɗin naira 200, naira 500 da kuma naira 1000 a ci gaba da amfani da su har ƙarshen wannan shekara. A cewar Malam Garba Shehu, fadar shugaban ƙasa za ta yi amfani da wannan dama domin tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar su masu bin doka da oda ne. A cewar Garba Shehu, a don haka ne ma batun ci gaba da amfani da naira 500 da kuma naira 1000, fadar shugaban ƙasa ba ta da hannu, ba ta kuma umarci babban bankin ya ƙi yin biyayya ga hakan ba. Har ma dai Garba Shehu ke cewar aikin biyayya ga umarnin kotu ba halin wannan gwamnati ba ne. Abin dai jira a gani lokaci.